Sahbihi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya bayan gama zaɓe na ƙasa da aka yi a Asabar da ta gabata, kuma har aka kai ga faɗar wanda ya yi nasara cikin 'yan takarkaru da suke neman wannan kujera ta shugabancin ƙasa. Muna yi wa Allah godiya yadda aka yi zaɓen lafiya kuma aka gama lafiya, in banda wasu wurare da aka ɗan samu hatsaniya, amma dai a dunƙule za mu ce abu an sami yinsa cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali ba tare da tamun tashin tashina ba. Hakanan bayan faɗar sakamako, Allah subhanahu wata'ala ya sa an kai zuciya nesa, an kuma kauce wa dukkan wani abin da aka saba yi na yamutsi da hargitsi da tashin hankali. Wannan abin da za mu yi wa Allah godiya ne a kansa. Muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan ni'imar a zaɓuɓɓukan da za a yi nan gaba. Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. A kamar yadda duk kowa ya sani cewa duk sanda aka ce ga abu guda ɗaya mutane biyu ko sama da biyu suna takara a kansa, to dole ne dai mutum ɗaya ne za a danƙa ma wannan abun, ba zai yiwu dukansu kowa ya samu ba. Kuma na tabbata dukkan wani wanda yake shiga harkar takara ya san da wannan cewa ko dai ya samu ne ko ya rasa. Abin da muke jan hankali a kansa ga waɗanda suka shiga waɗannan takarkaru suka nemi wannan matsayi, na farko dai su yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a kowane yanayi, kowane hali da suka samu kansu a ciki, sawa'un mutum ya tsinci kansa cikin wato ya tsinci kansa cikin wanda suka yi nasara ko kuma a'a abin da ya nema bai samu ba, ya yi wa Allah godiya, bai san hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ma wancan shi bai bashi ba. Mu sani cewa duka abubuwa na hannun Allah, babu wani abin da yake hannun wani ba Allah ba. Mun yarda cewa Allah shine mai bayarwa kuma shine mai hanawa. Duk abin da Allah ya niyyar bayarwa babu wanda ya isa ya hana shi, duk abin da Allah ya niyyar hanawa babu wanda ya isa ya bayar da shi. Mu musulmi an koyar da mu wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan cikin sallolinmu ko bayan sallolinmu da muka yi na farilla, mukan faɗi wannan, wato wannan kirari ga Allah subhanahu wata'ala cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wato ya Allah, babu wanda yake hana abin da ka bayar, babu kuma wanda yake bayar da abin da ka hana. Kuma dukkan wani mai ji da isa, isarsa ba za ta amfane shi gurin Allah ba. Wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, addu'a ce, zikiri ne da Allah da Annabi ya koyar da musulmi ya riƙa faɗarsa, dan ya zanto yana halarto da shi a cikin dukkan al'amuransa na rayuwa, cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke bayarwa, shi ke hanawa. In yayi niyyar ya baka, ba wanda ya isa ya hana ka. In duk duniya za su haɗu don su hana ka, ba za su iya hana ka ba. In yayi niyyar ya hana ka kuma, babu wanda ya isa ya baka shi. To wannan ya kamata duka waɗanda suka shiga harkar takarkarun nan su riƙa jin wannan a zuciyarsu, da wanda ya samu da wanda ya rasa. Wanda ya samu ya fahimci cewa Allah ne ya bashi, wanda kuma ya rasa ya fahimci cewa Allah ne subhanahu wataala bai ga damar bashi ba, kuma ya yarda cewa aikin Allah cike yake da hikima. Allah subhanahu wataala baya yin wani abin da babu hikima. Sautari ɗan adam, saboda ƙarancin ilimi da Allah ya bashi da sanin abin da yake gabansa na gaibu, ɗan adam zai so abu kuma ya zanto ba alkhairi ne gare shi ba, ko ya ƙi abu alhalin kuma shine alkhairi gare shi. Allah yana cewa kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce an wajabta muku yaƙi alhalin ba kwa so, zuciyarku ba ta so, amma tana yiwa ku ƙi abu ya zanto shine alkhairi, tana yiwa kuma ku so abu ya zanto shine sharri. Allah subhanahu wata'ala ne ya sani ko ba ku sani ba. To ya kamata mumini ya riƙa jin wannan a tare da shi koyaushe, cewa kada ya zaci cewa duk abin da yake ƙi shine alkhairi gare shi, ko ya sharri ne gare shi, ko ya riƙa ganin sharri ne gare shi. Haka nan kada ya riƙa jin Duk wani abu da yake so alkhairi ne gare shi. Ya yadda cewa zaɓin Allah shine zaɓi, wal khairu fi makhtarahu Allah. Alkhairi yana cikin abin da Allah ya zaɓa masa. Kuma wajibi ne mu yarda da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta komai da ƙaddara. Kai ɗan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka damar ka yi fafutuka, ka nema, ka bi dukkan asbab, wato hanyoyi da ake bi na neman abu, ka bi su. Shari'a ce ta ce ka yi haka, kuma ta neme ka da haka. Amma wannan ba zai sa ka manta da cewa kuma Allah ya rubuta komai tun kafin halittar sama da ƙasa da sama da shekara, wato tun kafin halittar sammai da ƙasa da shekara 50,000 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cikin hadisin Amr ibn al-As wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta dukkan abin da zai kasance na ƙaddara ga halittunsa gabanin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000. 50,000 sana, da shekara 50,000. Saboda haka abin da duk ya faru shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta. Babu abin da zai faru ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta ba. Idza qada Allahu amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In Allah ya riga ya hukunta abu, kawai cewa zai abin da ya kasance zai kasance. Wa kana amrullahi qadran maf'ula. Annabi Allah yana cewa al'amarin Allah wata kaddara ce da take wato aiwatuwa, take aukuwa, babu abin da zai hana ta tabbata. Wajibi ne bawa ya riƙa jin wannan kuma ya riƙa fahimtar cewa duk abin da Allah ya kaddara hukuncinsa ne, hukuncinsa kuma tattare ke da adalci. Madin fiye hukmuk, adlun fiye qada'uk. Wato hukuncinka da ka hukunta min mai zartuwa ne a kaina, sannan kuma hukuncinka har ila yau abin da ka riga ka kaddara min adalci ne, babu abin da yake zalunci a cikin aikin Allah. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da muka halitta mun halicce shi ne bisa kaddara. Haka Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta wannan. Wajibi mumini ya riƙa jin wannan. Sannan wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zanto ya samu wannan abu, to ya sani cewa Allah ne ya bashi, ba ƙoƙarinsa ba, ba dabararsa ba, ba hikimarsa ba, ba ƙarfinsa ba, ba iyawarsa ba, ba wasu mutane da suka tsaya suka yi masa kamfen ko kuma suka yi masa wani ƙoƙari shi yasa su samu ba. A'a, ya sani cewa daga Allah ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana bayar mulkinsa, yana bayar da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kace ya Allah mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ka ga dama, kana kuma ƙwace mulki daga wanda ka ga dama. Saboda haka ya ji cewa ba ƙarfinsa ba ne, ba dabararsa ba ce, ba iyawarsa ba ce, a'a Allah ne ya riga ya rubuta zai bashi. Allah yana cewa laula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Me ya hana lokacin da zaka shiga gonarka? Allah yana gaya ma wani da Allah ya bashi wato gonaki masu ni'ima, masu amfanin gona da yawa, masu arziki a ciki. Ce me ya hana in zaka shiga gonarka ba zaka ce ma sha Allah, abin da Allah ya ga dama wato shi ya auku. La haula wa la quwwata illa billah. Babu wani ƙarfi sai tare da Allah. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne ya bani, ba ƙarfi na ne ya bani ba. To haka wanda ya samu mulki ya kamata ya riƙa ji cewa wannan mulkin da Allah ya bashi ba ƙarfinsa ba ne. Haka nan wanda ya rasa shi ma ya riƙa jin cewa daga Allah ne, ba saboda bai bi hanyar da ta kamata ya bi ba, kawai shi ne ya sa da a ce ya yi kaza ya yi kaza da bai rasa mulkin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya gaya mana cewa kada mu riƙa cewa dama a ce, dama a ce. Baya daga cikin ɗabi'ar mumini bayan abu ya riga ya faru. Yake cewa la taqul law anni fa'altu kaza kana kaza, walakin qul qadara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaytan. Kada ka riƙa cewa da kaza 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 ne, da kaza kaza ne zai auku. Nabi ya ce ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al, kaddara Allah ce kuma abin da ya ga dama ya aikata. Kaddarar Allah ce kuma abin da ya ga dama ya aikata. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Dan Allah ya riga ya zartar da al'amari, to dole abin zai kasance. Ce fa inna law, domin cewa da a ce kaza, Annabi ya ce taftahu amala shaytan. Wannan magana tana buɗe ƙofar aikin shaiɗan ne. To shaiɗan zai shigo wa ɗan adam ita ka masa waswasi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa Abdullahi dan Abbas tun yana ƙarami cikin wasiyar da ya masa, yake cewa wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Annabi ya ce da shi ka sani da a ce al'umma duka za su haɗu a kan su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Ba za su iya tsinana maka komai ba sai abin nan da Allah ya riga ya rubuta maka. Ci kuma ka sani da za su haɗu gaba ɗaya a kan su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba da komai sai abin da Allah ya rubuta maka. Rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙaluma na rubuta komai, an riga an rubuta an gama. Wajaffatu suhuf, takardu kuma su riga sun bushe. Wajibi ga wanda ya samu da wanda ya rasa su sani cewa wannan abu ne daga Allah kuma ya riga ya hukunta. Mu halittu ‘yan adam, Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta mana sa'ayi, wato mu tashi mu nema, mu tashi mu nema. Amma kuma kada mu manta lokacin da muke nema muke bin asbab cewa komai kuma Allah ya riga ya rubuta shi. Idan mun samu mu yi wa Allah godiya, idan mun rasa mu yi wa Allah godiya, mu sani cewa Allah bai ba mu ba dan mun fi kowa ko dan mu muka yi abin da wato zai sa Allah ya so mu ya ba mu, waɗancan kuma bai hana su ba saboda ba su da kima ko ba su da daraja ko ba su yi wani ƙoƙari ba, shi yasa Allah bai ba su ba. A'a, duk mu sani cewa da bayarwar da hanawar duk daga Allah take. Jin wannan a zuciyarmu shi zai hana mu idan mun samu mu yi jiji da kai, shi zai hana mu mu rena wanda bai samu ba, shi zai hana mu mu wulaƙanta wanda bai samu ba, domin mun san cewa ba daga wajenmu ba ce, ba daga wajenmu ba ne, ba ƙoƙarinmu ba ne, Allah ne ga dama ya bamu. Wannan zai rage mana jiji da kai da nuna isa da wulaƙanta mutane. Ka duba ka ga Fir'auna lokacin da yake ƙafafa cewa shi ya yi wa kansa, kuma yana da mulki, yana da iko, yana da fawa a hannunsa, saboda haka dole kowa ya ƙi ya so ya bi shi, saboda babu imani da Allah a zuciyarsa. Yana ga ya isa yi wa kansa komai, ya riƙa taƙama a cikin jama'arsa bayan ya rena musu hankali. Ce alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yanzu mulkin Masar ba a hannuna yake ba, ba a hannuna mulkin Masar yake ba. Ku duba ku ga ƙoramu yadda suke gudana ta ƙarƙashin gidaje na, manya-manyan gine-gine na, ku ga ƙoramu ne suke gudu ta ƙarƙashin su. Afala tubsirun, wai ba kwa gani ne? Saboda haka ya riƙa wato cika baki, da ƙarshe yaya ƙarshen sai zama. Allah subhanahu wataala ya dulmiyar da shi a cikin ruwan da yake taƙama yana gudu ta ƙarƙashin gidansa. Hakanan Ƙaruna, lokacin da Allah ya ba shi dukiya, maimakon ya gode wa Allah, ya yi aikin da Allah zai yarda da shi, ya so shi, ya saka masa a cikin dukiyarsa, sai dukiyar na ya riƙa jin cewa ai ƙoƙarinsa ne, dabararsa ce, iyawarsa ce ta sa ya samu, kuma daman Ya san in dai yana neman nan sai ya samu. Lokacin da mutanensa masu hankali suka nuna masa cewa dukiyar nan da Allah ya bashi ya kyautata kamar yadda shi ma Allah ya kyautata masa, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin wabtaghi fi ma ataka Allahu dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Suka ce abinda Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi, ba kuma ana nufin ka manta rabanka na duniya ba, a'a, ka yi amfani da shi cikin abin da zai taimaka maka a rayuwarka ta duniya, amma ka manta lahira. Kuma ka taimaka wa mutane kamar yadda Allah ya taimaka maka, ka kyautata musu kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kada ka nemi barna a bayan ƙasa, Allah baya son maɓarnata. Da ya buɗi baki sai cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, daman na san Allah zai bani wannan, ilimi na ne, ƙoƙari na ne ya bani wannan. To kaga daga ƙarshe ya Allah ya nuna masa cewa to da kai da abin da ya baka din duk ya nuna maka nashi ne kuma yana da iko akan ka. Allah ƙarshe ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Sai Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi da shi da gidansa gaba ɗaya. Kuma ya wayi gari babu wani wanda zai taimaka masa cikin mutanen da suke kewaye da shi suna zuga shi, ba wanda ya iya kawo masa agaji ko taimako. Shi kuma dama ba zai iya wa kansa komai ba, Allah ya ƙwace komai daga hannunsa. To wannan shine sakamakon wanda zai riƙa jin cewa ni'imar da yake ciki iyawarsa ce, ƙoƙarinsa ne, ƙwarewarsa ce ta sa ya samu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace komai daga hannunsa cikin ƙanƙanin lokaci, baina ashiyatin wa duhaha, ba zato ba tsammani, hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Sai mutum yana cikin alfahari da fariya daga abin da yake ganin an bashi, sai Allah ya kama shi kwatsam, ba zato ba tsammani. Ya wayi gari tsiya-tsiya, baya ga tsuntsu baya ga tarko, ba duniyar ba lahirar. Wajibi ne wanda Allah ya sa ya samu ya ji cewa samun daga Allah ne, kuma ya fitar da jiji da kai da nuna isa da wulaƙanta mutane daga zuciyarsa. Ya cire tunanin ramuwar gayya in an yi masa wani abu, a'a, ya sa abin da yake manufa ce mai ma'ana ta taimakon al'umma a gaba. Sanadu wanda ya samu ya sani cewa samun nan, musamman abin da ya shafi mulki ko dukiya, jarraba ce daga Allah. Jarraba shi Allah zai yi, wani nauyi ne ya ɗora masa da zai ga cewa shin nauyin nan zai sauke shi ko a'a ba zai sauke shi ba, zai yi gaskiya ko ba zai gaskiya ba, zai adalci ko ba zai adalci ba, zai riƙe amana ko ba zai riƙe amana ba. In yayi gaskiya yayi amana, ya ga kyakkyawan sakamako a duniya, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, sana a lahira ma kuma ya ga kyakkyawan sakamako, wala darul akhirati khairun wa la ni'ma darul muttaqin. Allah ce wanda duk suka kyautata a duniya suka kyakkyawa, sannan lalle gidan lahira shi yafi alkhairi, kuma madalla da gidan masu takawa. Idan zai kyautata to zai ga abin da yake mai kyau a nan duniya, kuma zai ga mai kyau a lahira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa satahrisuna alal imara wa satakunu alaikum wa satakunu alaikum nadamatan illa khizyun wa nadama wa satakunu alaikum khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Za ku ta kwaɗayin samun mulki, samun matsayi, annabi ya ce kuma za ta zaɓe muku nadama da wulaƙanci a ranar gobe kiyama, sai ga wanda ya riƙe abin nan da haƙƙi, da haƙƙinsa, kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama fa ni'matul murdi'a wa bi'satil fatima. Shugabanci, annabi ya ce amana ce, amana ce, innaha amana Wa innaha khizyun wa nadama. Sannan shugabanci wulaƙanci ne da nadama ranar gobe kiyama, wato ga wanda bai yi gaskiya a cikinsa ba, bai riƙe amanar da aka bashi ba. Annabi ya ce ni'matul murdiya, lokacin da take shayar da kai, ma'ana lokacin da kake cikin wato ni'imar da jin daɗin wannan mulki, ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, ka kwanta guri mai daɗi, ka je inda kake so a yi maka jiniya, ka zo a dare a baka guri, a girmama ka, a yi maka kaza, a yi maka kaza, kana jin daɗi. Wannan duk lokacin da take shayar da kai ne, kana madalla. Amma annabi ya ce wa bi'satil fatima, tir da lokacin da za ta zo yayi ka, lokacin da wannan mulkin za ka rabu da shi, ka haɗu da Allah kuma, a lokacin kuma a shiga lissafi abubuwan da ka karɓa da abubuwan da ka yi mai kai da su. Idan Allah subhanahu wata'ala zai wa mutumin da yake shi kaɗai da ya nemi kuɗinsa da gumin goshinsa ya samu, aka ce sai an masa hisabi ta ina ya samu, ta yaya kashe, ina ga wanda za a tattara dukiyar al'umma a danƙa masa amana. Kaga wannan tabbas shi ya fi cancantar a tsayar da shi a masa hisabi, dukiyar nan ta jama'a da aka danƙa a hannunka, ta yaya ka kashe ta, ta yaya ka fitar da ita daga asusun al'umma, ta yaya kuma ka sarrafa ta. To kaga a nan ne ido yake rena fata, a nan ne gizo yake saƙa. Shine wa bi'satil fatima, tirar da wannan mai yaye lokacin da ta zo yaye ka, a lokacin ne kuma za ka yi tir da wannan yanayi da ka shiga ciki. Ashe kaga ya kamata mutane su riƙa jin cewa shugabanci mas'uliya ce, abu ne da za a tambaye ka akai, kuma dole za ka ansa. Babu maganar lauya ya tsaya maka, babu maganar a yaga takardu ko a batar da wasu files. Komai yana gurin Allah, wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai Allah ya kididdige shi. Saboda haka babu mafita, kai da kanka za ka riƙa bayani da kanka, ka ƙi gaɓoɓinka su yi bayani. Saboda haka ya kamata duk waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su wannan abu a hannunsu su riƙa tunanin wannan. Sannan kuma.